To daga cikin zahin kai wanda ake samu ga masu tunanin khawarijawa, ba su bambance mu'amala ta ƙasa da ƙasa da shugabanni ke yi da kuma alwala'u wal bara, babi na soyayya da ƙiyayya. Wannan babi ne na daban, cewa musulmi bai son kahiri, wannan haka ne, nassin Qur'ani ya karantar da wannan. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Allah ya hana musulmi ya so kahiri. La yattakhidhu al mu'minuna al kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Musulmi bai riƙon kahiri ya maida shi masoyi, ya ji cewa yana ƙaunar shi. Amma ba a hana musulmi ya yi mu'amala da kahiri, mu'amala ta kasuwanci ko saye da sayarwa. Musulunci bai hana wannan ba. Annabi alaihi salatu wassalam har ya rasu, silken shi na yaƙi, rigar shi ta yaƙi tana jingina a wajen wani Bayahude wanda ya karɓi abinci a gurin shi. Tare da cewa lokacin in annabi ya so karɓan bashi alaihi salatu wassalam, a gurin musulmai za su bashi. Amma me yasa yake karɓa wajen Bayahude? Don ya nuna halaccin yin haka. An fahimci wannan? Kamar yadda a yau a ɗaiɗaikunmu za ka iya shiga kasuwa, ka zo shagon wanda ba musulmi ba ka sai kaya gare shi, ko ka zo shagon wanda ba Yahude ne ko ba Nasare ne ko mushriki ne ko kahiri ne ka sai kaya, ko ka yi balaguro ba, ka zo China ko ka zo India ko ka zo America ko abin da ya kamata ka so kaya. Wannan duk muna fahimtar shi. Amma sun shugabanni da sun ce to shikenan, za mu kulle yarjejeniya ta saye da sayarwa da ƙasar America ko da ƙasar Ingila ko da ƙasar kaza, to sai ka ji ya ce a sun mai da Yahudawa masoyansu. To su 'yan kasuwanku da ke zuwa tsaye, mu suka mai da su kenan? Jahilci ne wannan, jahilci ne wannan. Idan shugabanni su abin da Allah ya ɗora musu shi ne su yi adalci kuma su kalli mi zai unhwani ƙasarsu, mi zai unhwani talakawansu. Idan a zaman da su suka yi suka duba suka ga cewa abin da ya dace a yanzu shi ne muna da man fetur ko muna da zinariya ko muna da uranium ko muna da gawai, za mu sayar ma ƙasa kaza, ya halatta su sayar musu, ba wanda ya haramta su sayar musu. To amma da suke khawarijawa ne, da ya ga da sun ga shugabanni misali an samu hulɗa ta ƙasa da ƙasa tsakanin su da ƙasashen kafirci, sai ka ji yayi ta ɗebo waɗannan ayoyin, la yattakhidul mu'min la tajidu qauman yu'min, duka sai ta jibga musu. Daga cikin abubuwan da yasa yau waɗansu jahilai ke kafirtar da Saudiya akwai wannan, ci dan me suke mu'amala da America? Ta yi wa ya haramta mu'amala da America din? Baka da aya ko hadisi wanda hana su yi mu'amala da su, mu'amala ta yarjejeniya, ta mu'amala ta ƙasa da ƙasa. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan da Yahudawan Khaibar, ya yi da Banu Quraiza, ya yi da Banu Qainuqa, kuma ya yi da ɗaiɗaikun mutane. Ba abu ne wanda yake mai haramtacce ba. Wani lokaci ma za ga mutane har su wuce iyaka su shiga abin da Allah kaɗai ya san shi. A fara tuhumar ce shugaba kaza minahiki ne. To kaga minahici, ya kai ka gane minahiki ne? Ya kai ka gane? Sai kai ta ɗaukan ma kanka zunubi ga banza, ba gairawa sabab. Sannan waɗannan mu'amalar da shugabannin musulmai suke yi da kahirai, dalilin ta baka san unwanin da musulunci ya ce ba. Yanzu wannan alaka ta Saudiya da Amerika, baka san ta dalilin ta iyakacin masallaci nawa aka yi Amerika din ba. Baka san ta dalilin wannan alaka malamai nawa aka tura a can ƙasar suka je suka yi da'awa, mutane suke musulunta a hannunsu. Baka san iyakacin abin da yake faruwa ba. Abin da ya lalata mu shine tarbiyyar demokarasi. Kowa zai saka baki a siyasa, da wanda ya santa da ma wanda bai santa ba, da wanda ya kasa ma riƙe gidan shi, da wanda ya kasa riƙe shagon shi, da wanda ya iya riƙewa, da wanda bai iya ma, kowa zai tsoma baki a siyasa. Kaga mutum zaune yana son shayi, amma yana ganin ga yadda ya kamata shugaban ƙasa ya yi ma ƙasar. Hadihi fawda, wallahi wannan rashin tsari ne. An fahimci wannan? Ɗan ƙaramin misali, kamar gwamro ne ya ganka da mata huɗu a gidanka da ya'ya 18, shi bai da mace ko ɗaya. Kai ka san mi kake nan da fama da shi a gidanka, amma daga can zaune yana shan shayi yake cewa ai wancan da ya kamata a sake ta, dan wani ya kamata a aika shi gari. Wannan kaga me? Shirme ne. Ka aje kanka inda Allah ya aje ka.
Rayuwar na Allah ya kasa ta. Akwai wanda Allah ya ba su kula da addini ne, malamai, karantarwa, da'awa da fatawa. Idan nan Allah ya aje ka, aje kanka na. Idan Allah ya aje ka a kasuwanci, harkokin kasuwancinka. Idan Allah ya baka ilimi na jagoranci da siyasa, wannan fannin ka ne, wajen ka ne, ba mai mashi shigi. Amma kar ka kutsa cikin abin da baka da ilimi a kai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka kutsa cikin abin da baka da ilimi akai. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wannan idon naka da kunnanka da zuciyarka duk sai Allah ya tambaye ka akan su. Maganganun da kake rubutawa a Facebook, wanda kake yi a WhatsApp, wanda kake a majalisi, duka maganar da kake yi gobe sai an ba hisabi a kanta. Amma abin tambayar, ko ka shirya dalili da hujja ta kare kanka? Sai za ga saboda kowa na kutsawa cikin irin waɗannan ababen, za ga abu guda zai faru amma sai ka ji riwaya 10 kan shi. Abu guda, wanda ya ce kaza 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 akai, ina ka ji? Sai ya ce daga wani sursu mai ƙarfi. Shi ma ɗan jarida zai ba da rahoto ya ce daga wata majiya, ko wacce ce majiyar Allahu a'lam. Shi ma ya ga nashi rahoton. Wani ma ya ce a shi kanan baban shi ke aiki a gurin, shi ya ce mishi kaza ya faru. Sai ya ga mai aqwalun mutadariba, maganganu daban-daban. Saboda me? Mutane ba su da linzami da tarbiyya irin ta musulunci.